Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabuna shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda dubun Mahmud da Farida dai ya cika, inda Hisham ya zo ya ritsa su. Ya zaro ido yana kallonta Mahmud ɗin kafin ta ture shi iyakacin ƙarfinta. Babu lokaci Mahmud, ka yi ta kanka kawai. Ƙarfe 9 ta duba agogo bayan ta yi saurin saka rigarta ta kuma gyara gashin kanta da ya buzu-buzu. A firgice take sosai, don haka ko ƙoƙarin gyara gado ma bata yi ba, gashi don rashin mutunci a ɗakinsa. Sai da ta yi ƙoƙarin aro murnar dole ta yafa a kan fuskanta wanda da ka ganta ka san ta yaƙe ce. Sannan ta buɗe ƙofar bayan ta kulle Mahmud ɗin a wani ɗaki wanda ba a fiye shigarsa ba. Gaba ɗaya ta faɗa jikinsa bayan ta buɗe cikin kisisina da kukan shagwaɓa take furta. Oyoyo suwitina, isowa babu notice. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya riƙe ta sosai don shi ma kansa ya san ya yi missing ɗinta, musamman ma Farida da take son kasancewa tare da shi ko da yaushe. A kunne yake raɗa mata, ni ma na yi missing ɗinki matata. A haka tana jikinsa ya yi hanyar ɗakinsa da ita. So yake tun yanzu ya fara rarrashinta domin ya san ya ɓata mata. Tsakiyar ɗakin ya tsaya cak, ya kuma ci gaba da bin ɗakin da wani irin kallo. Bayan idonsa ya tsaya kan abu ɗaya tal, gajeren wandon Mahmud ne, agogonsa da kuma takalminsa, duk da bai san dai ko na waye ba. A razane ya janye ta daga jikinsa yana jifanta da wani irin wawan kallo mai cike da tuhuma. Sai a sannan ne ta ankare da abin da ya sanya shi sauyawa lokaci ƙalilan. Da sauri ta ɗora hannu a kai don kam ta gama yawo, ba ta da abin da za ta kare kanta, ga hujja ɓaro-ɓaro. Ba tare da ya yi mata magana ba, ya sa kai ya ficewarsa ɗakin da a ɓoye Mahmud ya dosa, nan ya niyyar shiga don ya san sauran tuni ta yi bake-bake, komai ya zama nata, kuma ba wani tsaftace su take yi ba. Ya murɗa ƙofan, ya murɗa ƙofan, ya ji shiru. Mahmud da yake ciki tuni ya hau zare idanuwa, ‘yan hanjinsa sun shiga yin ƙugi. Ya sani shi kenan tasa ta ƙare, don fes Hisham zai iya kashe shi. Har fitsari sai da ya fara yi a wando saboda tsananin razana. Hisham komawa ɗakin yayi ya miƙa wa Farida hannu. Ba ni makullin ɗakin can. Ba ta da wani abin da ya wuce ta tashi ta ɗauko masa, ta ɗauko ta miƙa ta bashi, ya ficewarsa. Yana buɗe ɗakin ya ga ƙanin nasa, al'amarin da ya firgita shi sosai, duk da ya daɗe yana zargi da hasashen hakan, har ta kai shi ma ga sa CCTV kyamara a gidan, amma bai san abin ya kai su ga jonewa haka ba. Rufe ido ya yi ba tare da ya yi masa magana ba, ya nuna masa hanyar fita waje. Mahmud ya durƙushe a wurin ya fara kuka yana roƙonsa. Don girman Allah ya yi Hisham ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne. Wata irin tsawa da ya yi masa ita bai san san da ya fita gidan da gudu ba. Hisham ya zauna daɓas a ƙasa, sai sannan ya ji numfashinsa na sama-sama tamkar ransa zai fita. Ya fara tunanin wannan wani irin zamani ne Allah ya kawo mu. A ce ƙaninka cikin ku ɗaya amma shi ne zai ci amanarka. Tuni wasu irin zafafan hawaye suka shiga zubo masa a fuskarsa. Sosai lamarin ya dugunzuma zuciyarsa, bai san tsawon wani lokaci suka ɗauka suna aikata wannan fasadi ba. Tsawon lokaci yana zaune ya kasa tashi har sai sanda ya ankare da agogon da ke makale a hannunsa.
Ƙarfe 2 ne da kwata na dare. A hankali ya miƙe ya shiga banɗaki. Ruwa kawai ya watsa, sannan ya ɗaura alola ya tayar da na filfilu cike da matsanancin tsoron Allah. Farida kuwa tana ɗaki gaba ɗaya duniyar ta juye mata. Zuciyarta kuwa cike take tab da tsoron irin hukuncin da Hisham zai yi mata. Game da mahaifinta kuwa ta san tabbas wallahi ta gama yawo don ta kaɗe har ganyenta. Har ƙarfe 3 idan ta garas ta kasa rintsawa, duk iya satar bacci ranar haƙura yayi ya ƙyale ta. Asuba na yi Hisham ya shirya tsaf ya bar gidan har da kayan sawarsa. Kai tsaye gidansu ya wuce kafin ya je gidansu Saudat, su Momi yake son gani ko zai ɗan ji sanyi cikin zuciyarsa. Duk da ta yi farin ciki matuƙa da ganin nasa, amma hakan bai sa ta yi masa fuskar shanu ba, ba don komai ba sai don ta nuna masa kuskuren da ya yi na tafiya tsawon lokaci ba tare da ya waiwayi matarsa ba. Momi Laraba kenan, ya san za a rina, ya san hakan za ta faru ko ma fiye da hakan. Duk da zuciyarsa a cunkushe take da baƙin cikin al'amarin jiya, hakan bai hana shi sakin wani irin murmushi ba. Haɗe da ƙarisawa gurin momin nasa ya durƙusa a gabanta, ya dafa gwiwawunta. Afuwan uwa ta gari, ai momi ba ta bari ta yi fushi da ɗanta ko don gudun azabar Ubangiji a gare shi. Ya san lagon momin tasa duk fushin da take yi da shi, da zarar ya yi mata wannan kalamin take hucewa. Ta dalla masa wani irin kallo da ya sa shi ya sunkuyar da kai yana murmushi ƙasa-ƙasa. Sai yanzu ne ka san ni uwa ta gari ce? Sai ka gaya min inda ɗa na gari yake bijirewa maganar iyayensa, yake tsallakewa umarninsu, har ka yi tafiya ba tare da saninmu ba. Ka kyauta Hisham, tunda muka raba ka da waɗancan matsiyatan ka raina mu kwata-kwata. A hankali Hisham ɗin ya ɗago kai yana bata haƙuri. Shi kenan ya wuce, sai ka jira fitowar mahaifinka. Ɗaga kai ya yi sannan ya miƙe ya koma kan saman kujera ya zauna suna ta hira da momin nasa yana chatin da Saudat ta waya. Yana kallo masu aikin gidan nasu suka jera masa abinci kala-kala, sai dai ko kaɗan wallahi baya jin yunwa saboda tsananin ɓacin ran da yake ciki. Ƙarfe 10 abban nasa ya sauko daga sama, yana taku cike da izza, ya sha babban riga sai zabga ƙamshi yake yi. Yana ganin Hisham ɗin ya ɗinke fuska, dama kuma fuskar tasa a ɗinke take babu annuri. Hisham bai damu ba don ya san da zarar ya yi masa kyauta zai manta da duk wani ɓacin rai. Barka da asubahi, ya faɗa bayan ya miƙe har yana ɗan durƙusawa ba tare da ya amsa ba ya ce da shi. Ai na zata ba mu da darajar da zaka gaishe mu ne isasshe wanda ya kawo kansa duniya. Ka yi haƙuri yallaɓai, wallahi abubuwan ci gaba ne suka taso min da ya sa ni dole na tafi ba tare da sanin ku ba, amma don Allah a gafarta mu. Ci gaba, ci gaba kullum zancenka kenan, ci gaban da mu ba ganinsa muke yi ba. Saura kaɗan dariya ta kubce wa Hisham ɗin a zuciyarsa ya ce an zo wajen. Hannu ya zira a aljihunsa ya ciro wayarsa a take ya tura wa daɗin nasa naira miliyan 2 ta online banking. Abba ga su nan a saka mana albarka. Abban yana jin alat ya saurin dubawa kafin ya kai dubansa kan Hisham cikin matuƙar farin ciki da washewar haƙora yake cewa, to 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 to, masha Allahu, Ubangiji ya yi albarka, ya sa a fi haka. Tun farko dama Hajiya ai sai da na ce maki, ba mamaki wani al'amarin ne mai girma ya taso masa. Tun da Hisham yaro ne nagari mai bin magabata ballantana ma iyaye. Saura kiris Hisham ɗin ya kwashe da dariya, ganin yadda abban nasa son kuɗinsa yake sake bayyana ƙiri-ƙiri. Ita kuwa Hajiya Laraba taɓe baki ta yi ta ce, ai shi kenan, yauwa haka nake so, ki yi ta yi masa addu'a, shi al'amarin yara addu'a ake buƙata, kin gan yanzu zan sake ɗan ba a siyasa kenan. Hisham ya ɗago kai yana kallon mahaifin nasa. Siyasa kuma Abba? Ƙwarai kuwa siyasa Hisham. Abokanaina sun bani shawarar na tsaya takarar kujerar sanata na sirikinka, shi nake nema. Mun gaji da ƙananan wulaƙancin da yake mana don yana da kuɗi. Shi yasa muka yi shawara na tsaya a takarar kujerar tasa. Hisham ya zaro manyan idanuwansa. Abba, kujerarsa ta fi ƙarfinka, ba za ka iya takara da shi ba, don kujerarsa sai masu kuɗin da suka amsa sunansu masu kuɗi. Kai dakata, ba na son baƙin baki.
Ni na ce maka ba ni da kuɗin da zan tsaya siyasa? A akaunt ɗina ina da naira miliyan 25, kuma kaf ɗinsu zan iya zubawa da su a siyasa don na cimma burina. Hisham ya ɗan haɗiye yawun da ke bakinsa don yana tunanin ko a fom ɗin firamare election kuɗin abban nasa kaf za su ƙare, sai dai bai furta ba, ya miƙe haɗe da faɗin, "To Abba, fatan alkhairi, Allah ya taimaka, ni daga nan Abuja na nufa, kwana 2 zan yi na koma can ƙasar." Fuska a ɗinke Abban ya ce, "Masha Allahu, Ubangiji ya taimaka, ka ce baka nan za mu yi takarar tamu, sai a dinga yi mana addu'a kuma a dinga turo mana na kamfen. Idan na ci, kaf kwangiloli na kai zan dinga ba mawa." Hisham ya ɗan yi murmushi, "Allah ya taimaka Abba." Ya tura wa momin nasa naira 500,000 yana faɗin, "A yi maneji momi, don zan ɗauki lokaci ban dawo ba." Ta dube shi da sauri, "Matar ka fa?" momin ta faɗa cikin gintsewar fuska. Mijin nata kuwa ya zuba musu ido. Hisham ya ɗan gintse ta ya ce, "Ta sanar da ni wai ta fi son zama a nan ɗin, don haka na bar mata dukkanin abin da take buƙata isasshe har da biza yadda idan tana son gani na za ta bi ni." "Ai kuwa baka isa ba, ƙafarka ƙafarta. A kan me ba zai tafi da itan ba tunda ta ce ba za ta je ba, ta yi zamanta a nan ɗin. Na lura yarinyar nan sam ba ta da mutunci, nan gaba idan ka ga ba za ka iya zama da ita ba, ka sake ta, ni zan sake auro maka wata 'yar babban mutum insha Allahu. Dan na lura Sula Jami'i ba shi da mutunci, wai ni ranar zai kira ɗan maula, dan na je gidansa ina son ganinsa, ya ce wai bacci yake yi, shi baya son maula. Bai san yaron zai zo ya sanar da mu ba, ni da abokina da muka je wurinsa. Ai kuwa mun ɗau alkawarin ko za mu yi yawo tsirara ne sai mun ƙwace mulkin da yake takama da shi, ya ga maula ganin idonsa." Saura ƙiris Hisham ya tuntsire da dariya, daman ya san wannan ranar tana nan zuwa, ai idan da kwaɗayi, ai akwai wulaƙanci. Allah ya kyauta, ya ce haɗe da miƙewa, "Na bar ku lafiya." "Allah ya kiyaye," momin ta ce da shi. Shi kuwa Abba sai masifar Sula Jami'i yake yi kamar a ranar abin ya faru. A mota sai da ya ci dariya sosai kamar cikinsa zai kulle, sannan ya ja motarsa zuwa unguwansu Saudat inda ya ba su gida, dama ya san gidan. Gidan tas, tun daga harabar gidan yake jin ƙamshin girki da na turaren wuta, yadda ƙamshin ya gauraye ya ba da wani irin haɗaɗɗen ƙamshi. A hankali yake sallama har sanda Umman Saudat ta juyo ta fito da azama, tana ganinsa ta saki fara'a. "La la la la, maraba da Hisham, Abban Saudat, fito ga ɗanmu yau a gari." Abban Saudat ya fito shar da shi cikin farar shadda, jikinsa ya yi tas, babu alamar wani talauci, alaman yanzu hankalinsa a kwance yake kamar yadda Hisham ɗin yake buri a rayuwarsa. "Maraba da Hisham, ɗan gidana kenan." Hisham ya durƙusa yana gaishe shi, Abban bai amsa ba har sai sanda ya zube a kan darduma kusa da Hisham ɗin ya miƙa masa hannu. Hisham a kunyace ya miƙa masa nasa hannun, tuni Umma ta shiga kicin ta zubo masa sinasir ɗin da ta yi a ranar da safe, miyar agushi da namar kaji da zoɓo mai sanyi da kunun aya da na gyaɗa da take sayarwa. Tamkar ta karanci Hisham ɗin yunwa yake ji. Hisham kuwa ya zage ya ci abincin nan sosai kamar babu gobe. Duk da tun dacen da suke cin lami ma yana ci balle yanzu. Suna yi suna hira da Abba Mustapha sai da ya kammala sannan Abba Mustapha ya ce da shi, "Ya muka ji da haƙuri kuma?" Da sauri Hisham ya zaro idanuwansa yana son ya fahimci mai hakan yake nufi. Gabansa ne yake faɗuwa ya duba Abban. "Haƙurin Sa'ad ɗinka nake nufi." Da sauri Hisham ya zaro ido, "Abba, me kake nufi? Sa'adu ya mutu?" Abba cikin ɗacin zuciya ya ce, "Sa'ad ya tafi Hisham, sai dai mu yi fatan Ubangiji ya sada mu da shi cikin rahamarsa." Tuni Hisham ya ji wasu hawaye masu zafi suna zubo masa, da wata irin murya ya ce, "Abba, yaushe Sa'adu ya mutu?" Abba ya dake baya son kukan da yake yi ya ƙwace masa ya ce, "Tsawon sati 3 kenan Hisham, sai dai ku yi ta yi masa addu'a, tashi ta ƙare, amma Sa'adu ya dace, ya yi tafiya mai kyau, shahada ya yi, Sa'adu ya sha jinya Hisham. Ya kai kallonsa kan Umma da take ta zubar da ruwan hawaye.
Sau nawa zan gaya miki ba na son kukan nan. Har kullum ina sake sanar da ke addu'a Sa'adu yake buƙata ba kuka ba. Shi kam Sa'adu ya dace, tasa ta yi kyau, sai mu mu yi fatan kasancewa kamar shi don ya yi shahada. Ya juyo yana duban Hisham ɗin da ya sunkuyar da kai ƙasa, wasu zafafan hawaye ne ke zubowa a fuskarsa na jin rasuwar Sa'adun. Bai san da wani ido zai dubi Saudatu ya bata wannan baƙin labarin ba. Abban ya girgiza kai. Sabo ake wa kuka Hisham, amma ba a san yi wa mamaci kuka, ka yi haƙuri. A hankali Hisham ɗin ya ɗago, Abba, Saudat nake ji, kullum zancenta yaya Sa'idu ne, ta sha faɗa min kaf cikinsu babu mai haƙurinsa da kawaicinsa. Abban ya ƙara girgiza kai, ƙwarai Saudat ba ta yi ƙarya ba, abin da nake so da kai, kada ka sanar mata, ka rabu da ita, Allah ya sauke ta lafiya, da kaina zan sanar mata, Allah ya raba lafiya. Ya sa ita za ta haifa mana wani Sa'idun mai halaye irin na Sa'iduna. A ƙasa-ƙasa Hisham ya amsa da cewa amin kafin ya kai dubansa kan gidan ya ce, Na je can gidan ne sai ake sanar da ni wai ai kun tashi. Allah ya sa al'amura dai sun warware ko Abba? Abban ya murmushi ya ce, Yanzu kan Hisham babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Ƙaninka Khalil ya ɗauke mana duk wasu nauyi, ka ganni nan ko fita ba na yi don neman kuɗi, sai dai don na motsa jikina. Masha Allahu, Hisham ya ce tamkar bai san komai ba. Allah ya saka masa da alkhairi, sannan ya miƙe. Abba, bara na je kada Saudatu ta ji shiru. Na san yanzu ina isa filin jirgi zai zo insha Allahu. Har zaure suka raka shi yana sake ba su haƙuri a kan rashin Sa'idun. Umman ta ba shi kayayyaki ya kai wa Saudat ɗin, dangin irinsu daddawa da kayan kaɗi. Ka gaya mata ta kula da motsa jikinta ƙwarai da gaske, don shi kaɗai zai cece ta ranar haihuwa, don na san Saudat da ɗan banzan lalaci kamar me. Yana so saƙeya ya amsa saƙon Umma, murmushi fal a fuskarsa. A yau kam ya yarda ya sake amincewa da nagartar halayen surukan nasa da suka gasganta da ƙaddara, babu kuma jayayya da duk wani hukuncin da Ubangiji ya yanke musu. Tabbas Saudat ta yi dace da iyaye na ƙwarai waɗanda suke saka mutum cikin turbar shiga aljanna. A hargitse take sosai, ta kuma rasa ta yadda za ta tsoma ranta. A yanzu kam ta yi matuƙar nadamar duk wata mu'amala da take yi tsakaninta da ita da Mahmud. Ta kira wayar Hisham ya fi a ƙirga, amma ya ƙi shiga. Ta tabbatar ya kulle layinta nema idan ta kira ɗin kada ya shiga. Hakan kuma shine abin da ya fi dacewa da ita, tun da ita da kanta ta amsa sunanta na mai kasurgumin laifi. Zuwa yanzu ta tabbatar Hisham ya gama ba da labarin mugun ganin da ya yi a gidan nasu, ko kuma ma tuni takardar sakin nata ta riske su. Hankalinta a tashe yake, zagaye ɗakin take yi har zuwa lokacin rigar barci ne a jikinta, ba ta ma ta wanka, to wa yake ta zancen wanka, ko brush ma ba ta yi ba. A gaban madubi ta tsaya ta karewa kanta kallo, gaba ɗaya ta fita kamanninta, har wani baƙi fatar ta yayi saboda tsabar tashin hankali. Hannu ta sa cikin gashin kanta tana jinsa da ƙarfi tana kuma cizar leɓe. Sai a lokacin hawaye suka ci gaba da zuba mata a kan kuncinta. Ta yi nadamar abin da ta aikata, sai dai tuni lokaci ya ƙure mata. Kirar sallan da ta ji ya sa ta da sauri kallon agogo. Ƙarfe 1:30 ne daidai. Sai a lokacin ta yi tunanin shiga wanka, ta kuma ɗauro alola don ta yi sallah, ta kuma roƙi Ubangiji gafarar abin da ta aikata. Annurin dole ya ɗauko ya ɗora a kan fuskarsa, ba don ya so ba, sai don ya san gwanar tasa tamkar 'yar jarida take wajen bin ƙwaƙwafi, musamman idan ta gan shi a yanayi na rashin walwala. Ya ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofar a hankali, sam Saudat bata ankara da bugun ƙofan ba. Ta tafi can duniyar tunani na rashin samunsa a waya. Sarkin kishi. Tuni zuciyarta ta fara ayyana mata yana can ya lafe wajen matarsa. Tsiyar munafincin namiji kenan, musamman ma mai mata fiye da ɗaya, ya fi fuskantar wannan al'amarin. Abinci take ci amma turawa kawai take yi, shi kuwa ya ci gaba da bugun ƙofar da ƙarfi, tunaninsa barci take yi don ya santa kamar kasa take wurin bacci. Sai a lokacin ta ankare da bugun ƙofan, da sauri ta miƙe tana turo ciki tana faɗin, waye ne?
A zatonta mai gadi ne ya zo amsan abinci, sai dai tuni ta ware idanuwanta ta zabga masa murmushi da salon kallonsa mai matuƙar taɓa masa zuciya. "Zo mana, habba Bestina," ya ce da ita yana riƙo ta ta baya. Wata ƙwallar shagwaɓa ce ta ji ta zubo mata. "Ki yi haƙuri, na yi missing ɗinki wallahi, kin ji ko?" Ta ɗan janye jikinta haɗe da riƙe hannunsa cikin shagwaɓa ta ce, "Me yasa baka gaya min zaka dawo yau ba? Kuma ya aka yi kwana ɗaya, ina matar gol ɗin taka da ta hana ka ɗaukar wayan?" Dariya ce ta so ta suɓuce masa, a zuciyarsa ya ce, "An zo wajen." Ya gintse fuskar tasa. "Kamar kuwa kin sani, ita ta hana ni dawowa. Kin san Farida ta iya soyayya, gaba ɗaya ta mamantar da ni a wace duniya nake." Da sauri ta toshe kunnuwanta, ta juya ta zauna akan kujera, fuskar ta a haɗe. Duk wani murnar dawowansan da take yi, tuni labari ya sha bamban. Dariya ta so kama shi, a zuciyarsa yana ayyana, "Kai, Saudat kuwa akwai ɗan banzan kishi. Yau zai sha kallo, don yau ya ci alwashin ci gaba da tsokanarta ne." Durƙusawa ya yi a gabanta haɗe da dafa ƙafafuwanta cikin matuƙar haɗe rai, ta ɗauke kanta can gefe. Sosai take jin zafi a cikin ranta. Bai fasa ba, cikin ƙasa da murya yake ce da ita, "Ki yi haƙuri Bestina, aike ta daban ce. Yanzu ma alfarma na zo nema, ki bani aron ɗaki ɗaya don tare muka zo da Farida. Na sauke ta ne a can gidan 'yan uwanmu, san ba zan iya nisa da ita ba. Ina son ta kasance kusa da ni ita ma." Ya faɗa yana matsa mata hannaye. Iya ƙarfinta ta tattara ta gintse shi, ta miƙe ta shige ɗaki, zuciyarta tamkar ta fito saboda tarnaƙin baƙin ciki. Tana ji yana roƙonta ta fito, ta yi biris da shi don ta san tabbas idan ta fita za ta iya faɗa masa baƙar magana. Ita kuwa ba ta son Allah ya yi fushi da ita a banza kamar yadda wasu matan suke yi. Ba su mayar da faɗa wa miji duk wata maganar da ta zo bakinsu ba. Ba ta fata ta zamo daga cikinsu, su ma da suke yi tana nema musu shirya. Hisham murmushi ya sake haɗe da jan ƙafarsa ya koma falo. Wasa-wasa tsawon awa guda yana jiranta ta fito, har ya gaji ya shiga kicin da kansa don ya samar wa kansa abincin da zai ci. Tsawon lokaci yana jiranta shiru, har bacci ya kwashe shi a nan kan kujera. Ita kuma tana kwance, baccin ya ƙi zuwa kwata-kwata, tunani ne ya cika mata cikin zuciya. Ƙiri-ƙiri Hisham yana nuna mata ya fi son matarsa a kanta. Dama ta san Farida ta fi ta kyau, ga ta fara ƙal kamar Balarabiya, ga gashi har gadon bayanta. Ta rasa mai Hisham ya sa ya maƙale mata sai ya aure ta. Duk da dai ta san ita ma ta fi ta diri, amma wa yake ta wannan? Tunda ta san mazan wannan zamanin da san farar mace, balle Farida da take tamkar ɗiyar Indiya ko Larabawa. Hawayen kishi ne take yi sosai har zuwa sanda ta ji kiran sallar la'asar. Da ƙyar ta iya miƙewa daga kan gadon, zuwa lokacin jikinta ya yi tsami sosai. Alwala ta fara yi, ta yi sallah, sannan ta buɗe ƙofar. Ta san dai a tunaninta tuni ya tafi wurin 'yar gwal ɗin nan. Fuskar ta koɗe-koɗe ta fita falon. Mamaki ya kama ta lokacin da ta gan shi kwance yana baccinsa, bacci yake yi sosai kamar ba baccin dare ba. Kallo ɗaya ta masa ta wuce shi ta shiga kicin don ta yi wanke-wanke. Ƙarar kwanukan da take tattarawa ne ya farkar da shi. Ya miƙe zaune cikin nishaɗi. Tabbas ya ji daɗin barcin da ya yi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance tsakanin Saudat da Hisham sai kun biyo ma shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabo Nashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Fatima Asabe Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi. Alkhairi. Alkhairi.